الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. فقال صلى الله عليه وسلم: ورجل بايع إماما لا يبايعه إلا لدنياه، إن أعطاه ما يريد وفى، إن أعطاه ما يريد وفى له، وإلا لم يف له. أخرجه البخاري. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, a lokacin da wani mutumin karkara ya zo yake tambayarsa, ya ce, ya ma'aikin Allah, wai yaushe ne tashin alkiyama? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, idan aka tozartar da amana, to alkiyama ta kusa. Wannan mutumin karkara ya sake mai da baki ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, me ake nufi da tozartar da amana, kuma yaya za a tozartar da amana? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan aka ɗauki abu aka miƙa shi ga wanda bai cancance shi ba, to wannan shine mafi girman tozartar da amana, kuma da zarar haka ya faru alkiyama ta kusa. Al-Imam Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, mawallafin littafin Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa abin da ake nufi da al'amari wanda annabi ya ce in aka miƙa shi zuwa ga wanda bai cancance shi ba to alƙiyama ta kusa, ya ce shi ne al'amarin da yake da alaƙa da addini, wanda sai da shi ne mutane za su samu nutsuwa da sukuni na su yi addininsu, wanda wannan al'amari shi ne al'amarin shugabanci. Shugabanci shi yake saita addini, shugabanci shi yake ba wa mutane nutsuwa da kwanciyar hankalin da za su rayu, wanda kuma su mutane Allah ya yi su ne don su rayu su bauta masa, ba don su rayu su ci ba, duk da cewa cin ya zama dole, ba don su rayu su sha ba, duk da cewa shan ya zama dole, amma dai shi Allah ya yi bayansa ne don su yi masa bauta. Sai dai dukkanin abin da sai da shi bautar za ta yi, to kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tallafa wa bayi, kuma ya sanya shugabanci ya zama ya kula musu da wannan don su samu nutsuwa da sukuni na aiwatar da ƙashin bayan halittarsu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi min bauta. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana neman su tara min arziki, kuma bana son su yi karo karo dan su ciyar da ni. Domin Ubangiji baya buƙatar wannan a wajen bayi, bal ma shi ke yi wa bayi wannan, su ba su isa su yi masa ba. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, kuma shine mai ƙarfin da ba a iya ja da shi subhanahu wata'ala. Da haka al'amarin da manzo Allah yake nufi, in aka ɗauke shi aka miƙa shi ga wanda ba su dace ba, to al'amura za su rikice, al'amura za su dagule, rayuwa za ta hargitse, sama za ta koma ƙasa, ƙasa za ta koma sama, gaskiya za ta zama ƙarya, ƙarya ta zama ita ce gaskiya, marasa gaskiya za su zama su ne maɗaukaka, masu gaskiya za su kaskanta, al'amura za su rincaɓewa al'umma. Idan al'amura suka rincaɓewa al'umma kuwa, al'amari ba zai yiwu ba, addini ba zai yiwu ba, ba za a samu a ci ba, ba kuma za a samu a sha ba. Ko da akwai abincin akwai abin shan, Ubangiji sai ya kwashe albarka, sai ya sanya firgici da tashin hankalin da inda shi cin da shan ba za su yiwu ba. Da haka wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne, shine al'amarin shugabancin al'umma, al'amarin jagorancin al'umma, al'amarin waɗanda za su jagorancin al'umma zuwa ga su saita ta da tallafin Ubangiji da kamawarsa, in suka tsayi su kuma suna masu ƙoƙarin kwatanta al'amuransa. Domin al'amarin shugabanci wakilci ne na Ubangiji subhanahu wata'ala a ban ƙasa. Ubangiji ya ce, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ubangiji subhanahu wataala yana jan kunnen Annabi Dawud, ɗaya daga cikin annabawa, sannan kuma waɗanda Allah ya ɗauki ragama ta shugabancin al'umma ya danka a hannunsu. Yace ya kai Dawud, mu muka sanya ka ka zamo halifa a ban ƙasa. Ma'ana shugabanci in Allah ya baka, kamar wakiltar Allah kake cikin sha'anin bayinsa, cikin gudanar da duniya, cikin gudanar da iya yankin da ya ɗauka ya danka maka. Rayuwar dukkan waɗanda suke wannan wajen tana hannunka, lafiyarsu, tsaronsu, amincinsu, addininsu, mutuncinsu da tsatsansu da dukiyarsu duk tana hannunka, kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye ka. Da haka Ubangiji ya ce da Annabi Dawud, dan ya faɗa dukkan sauran masu mulki su ji, fahkum bainan nasi bil haqq, ku yi wa mutane hukunci da gaskiya, ku yi ƙoƙari ku kwatanta adalci, wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah. Da zarar an bi son zuciya, to ka sani za a je kasuwar da na sani. Bahaushe ya ce kowa ya hau dokin son zuciya to sai ya kai shi tashar da na sani. Shugabanni suna samun gaman katari ne da dacewa idan suka kwatanta adalci, kuma dukkanin wajen da za a bi wajen samar da shugaban da hanyoyi, ko dai wanda Allah ya saukar ko wanda tunanin masu tunani ya ittifaki wajen samar da shi, idan aka kwatanta adalci to wannan shi yake bayuwa ga shugaban in ya samu ta wannan hanya sai shi ma ya zama jajirtacce, domin ya biyo ta hanya mai kyau, sai Allah ya tallafa masa, sai ya agaza masa. Bisa ga ka'idar wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, duk gona ta gari ita take ba da kyakkyawar yabanya, amma duk lalatacciyar gona to bata ba da ɗa na gari, bata ba da yabanya ta gari. Ba yadda za a yi ka shuka rubabban hatsi iri ka yi tsammanin za ka girbi kyakkyawan amfani, wannan baya yiwa, la a addinance, wala a hankalce, wala a yau da gobe. Kuma kyakkyawar juma'a tun daga Laraba ake gane ta. Daka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya wa shugabanni hanyar da za ku bi ku kai ga gaci, ku samu biyan buƙata ta gudanar da shugabanci, kuma Allah ya taimaka muku wajen ku sauke nauyin da ya dora muku game da sha'anin al'umma. Shine ku yi ƙoƙari ku kwatanta adalci, ku yi ƙoƙari ku yi abin da ya dace, ku yi ƙoƙari ku yi aiki da hankali da aiki da lura da yin abin da ya kamata, ko dai da nassi karara ko kuma da abin da ijtihadi na masu hankali ya tabbatar, ko da da sunan dokar ƙasa ne, ko da da sunan shawara ne, amma dai ya zama abu ne wanda ya kamata, abu ne wanda dukkanin mai hankali da sanin ya kamata idan ya gan shi zai ce madalla da wannan al'amari, ko da ba nassi ba ne. Domin wani nassin ba a cikin Qur'ani yake ba, Ubangiji yakan kinsa wa mutum wata hikima da fasaha da fahimta, sai ya zama ya dace da abin da Allah yake so ko da bai ja aya ba. An tambayi Sayyidina Aliyu dan Abi Talib a matsayinsa na wakilin Ahlul Baiti, hal indakum shay'un laysa fi kitabillah? Ku Ahlul Baiti, ‘yan ɗakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin kuna da wani abu na hukunci da hikima da fasaha da ilimi wanda babu shi a cikin Alƙur'ani? Sai ce a'a, ma inda na illa ma fi kitabillah, ba mu da komai sai abin da ke cikin littafin Allah, in dai da sunan littafi ne na shari'a. Wa ma fi hadhihi sahifa, sai ya daga wata takarda, sai ya ce sai kuma wannan takaddar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya rubuta min wani hukunce hukunce a cikin wannan takaddar dan in riƙe, ba wai dan babu su a Qur'ani ba. Na daga cikin abin da takaddar ta kursa bayani ne akan diyya, mutumin da ya kashe wani ga diyyarsa, mutumin da ya cire idan wani ga hukuncinsa, mutumin da ya datse hanci ko kunnen wani ga abin da za a yi masa. To sannan wa Allah yuqtalu muslimun bi kafir, ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri, idan dai akwai zaman aminci tsakanin musulmin da kafiran, sai faɗa ya faru na saɓani tsakanin musulmi ɗaya da kafiri ɗaya, to dan musulmi ya kashe wannan kafirin ba za a kashe shi ba, amma dai dole sai ya biya diya. To sai Sayyidina Ali ya ce illa fahaman yu'ta rajulun fi kitabillah, sai dai sau da dama Allah yakan ba wa mutum kimsi, shine tunani da kaifin hangen nesa na ya gano wani abu, ba wai dan ya gina a matsayin hukunci ba, sai dan ya samar da wata maslaha wacce bata saba wa abin da nassi din ya zo da ita ba. To da haka ko da a ce abu ba nassi ne na Qur'ani ba, ba nassi ne na hadisi ba, amma masana waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su gogewa ta rayuwa Sai suka ce mu yi maslaha, abu kaza da abu kaza ya kasance shine kaza. Wannan abin idan an yi shi, Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Sawa'an musulmi ne tsantsa suka taru suka yi, manzo Allah ya yi sitamfi akai, ya ce almuslimuna ala shurutihim. Musulmai duk sharaɗin da suka yi wa kansu Allah ya yarda da shi, amma sharaɗin shine kada wannan sharaɗin ya ci karo da wani sharaɗi cikin Qur'ani. Domin manzo Allah ya ce kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil wa in kana mi'ata shart. Duk sharaɗin da babu shi a littafin Allah kuma ya ci karo da na Allah, to wannan rusasshen sharaɗi ne ko da ya kai sharaɗi guda 100 kuwa. To sannan Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da zamantakewa ya haɗa ka da wanda ba musulmi ba, ku zo ku zauna ku shata ka'idoji, abin da ka yadda da shi suka yadda da shi, ku tafi akan haka, na yadda. Fa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. In suka kawo wasu ka'idoji da sharuɗa na a zauna lafiya, kai ma ka kawo naka, kuka gicciya wa kanku, ku tafi ku dogara da Allah. Shi yasa za mu ga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, na daga cikin farko farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi shine rubuta constitution din zaman lafiya a Madina. Haƙoƙin da musulmi za su suke da shi, da haƙoƙin da Yahudawa suke da shi, da haƙoƙin da Ausu mutanen Madina da Khazraj suke da shi, da haƙoƙin haɗaka, da abin da kowa zai kiyaye wa kowa don a zauna lafiya. Da haka malamai suka ce dukkanin wani abu da mutane suka zauna suka yi wa kansu da kansu sharaɗi, to wajibi ne su kiyaye wajabcin kamar yadda za su kiyaye aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Matukar wannan sharaɗi bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk lokacin da aka naɗa shugaba amma ba bisa ga tsari ba, ba bisa ga ka'ida ba, ba bisa ga bin doka da oda ba, to ko shakka babu mutane su sani cewa alkiyama ta kusa, al'amura za su dagule. Dagulewa al'amura ɗin shine alama daga cikin alamomin tashin alkiyama ɗin. Ba wai al'amura kaɗai na rayuwar yau da gobe ba, ita kanta duniya zaka ga tana gurɓacewa, tana canja yanayi. Da yawan abin da ake faɗa na pollution, gurɓacewar yanayi, da yagewar ozone layer kamar yadda masana suke faɗa, duk wannan alamomi ne na kusantowa alkiyama. Domin ita duniya tana zama lafiya ne in ana bin Allah. Matukar ba za a bi Allah ba, to kayan duniya za su rinka lalacewa. Sama za ta gurɓace, iska za ta gurɓace, ƙasa za ta gurɓace, da haka da haka kuma har duniyar ta tashi. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ubangiji ya ce barna ta bayyana fil barri akan tudu, wal bahri da a cikin teku. Barna ana nufin gurɓacewar yanayi, dagulewa ta al'amura. Sai Allah ya ce bima kasabat aydin nasi, abin da hannuwan mutane suka aikata shi ya jawo haka. Liyudhiqahum ba'd allazi amilu, kuma Allah yayi hakan ne dan ya dandana musu shashin wasu miyagun ayyukan su da suka aikata, ba ma duka ba. La'allahum yarji'una, ko dan sa yi tunani su dawo kan daidai. To daka Ibn Hajar ya ce al'amari da manzo Allah yake nufi in an danka shi ga wanda ba su cancance shi ba, na daga cikin sa shugabanci, shugabanci ko na ƙasa ko matsakaici ko na sama. Na daga cikin sa jagoranci, ko na gida ko na masallaci ko na kasuwa ko ma na ina ne. Na daga cikinsa alƙalanci, mutum ya zama alƙali ba tare da yana da ilimin alƙalancin ba, sai dan an bashi certificate, ya ta ɗaure waɗanda ba su cancanta a ɗaure ba, yana sake waɗanda suka cancanci ɗauri, ya rinka zartar da hukuncin haƙƙi ga wanda bai da haƙƙi, yana ƙwace haƙƙi daga hannun mai haƙƙi. To sannan wal ifta, haka hukunci na fatawa, wanda ba malami ba yayi azarbabin yin fatawa. Gidajen rediyo su cika gari da labarai da maganganu da sunan ilimi, amma ga waɗanda ba ahalin abun ba. Wannan ma yana daga cikin lalacewa al'amura da gurɓacewarsu, wanda kuma alamomi ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. Ibn Battal, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce abin da manzo Allah yake nufi da usnida al'amru ila ghairi ahlihi, a danka abu zuwa ga wanda bai dace ba, ya ce annal a'imma, na farko mu sani su dai shugabanni, qad itamanahumullahu ala ibadihi, su Allah ya bawa amanar bayi. Hakimi shi Allah ya bawa alamar ɗan yankinsa, ciyaman na local government, gwamna na jiha, shugaban ƙasa, kowa gwargwadon faɗin masarautarsa ko faɗin sansanin iyakarsa da ikonsa da mulkinsa, gwargwadon amanar da ta rataya a wuyansa. Uba an ba shi amanar ‘ya'yansa da matarsa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa mutane amana kashi-kashi, mataki-mataki, hawa-hawa. Da haka Ibnu Battal yake cewa wa farada alaihimun nasihata lahum, kuma Allah ya wajabta wa shugabanni duk abin da zai zamo gyara game da al'umma su yi shi, wani lokaci ta hanyar laluma, wani lokaci kuma ta hanyar tirsasawa. Da haka ya ce fa yanbaghi tawliyatu ahli din. Da haka wajibi ne a hankalce da a addinance ya zama duk wanda za a ɗauka a jibintawa al'amarin al'umma to ya zama ya kamata, ya zama ya cancanta, ya zama ya dace, ma'abucin addini ne wanda ya san manufar rayuwa ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya gina rayuwar dan ita. Idan na ce ma'abocin addini, ina nufin wanda ko da yana da ilimin zamani, to amma ya san addini gwargwadon abin da ya kamata ya sani, kuma ya damu da shi, ba zunzurutun ɗan duniya ba wanda kawai hararansa me zai samu, hangensa ya zai tara abin duniya, ya zai kai ga dukiyar mutane ya handama ya babakere a kanta. Addini kawai sai suna ne a tattare da shi, amma babu wani aiki a tattare da shi ko damuwa ko kishi game da addinin. Wajibi ne mu san irin wannan, kuma wajibi ne mu ƙoƙarin tabbatar da wannan a kowane mataki daga cikin matakai na shugabanci. Wannan ka'ida ce. Idan ko da accountant za a baka mai ƙididdiga da lissafi na sanin kuɗin gwamnati sun shiga ko sun fita, to dole ne ya zama kuma kana da ilimin sanin sallah da alwala da sauransu, domin da sallarka da alwalarka tana da alaƙa cikin lissafinka da ƙididdigarka. Matuƙar baka sallah, to kwakwalwar taka ba za ta rinka lissafa daidai ba. Matuƙar baka sallah, dan ka ƙara zero akan zero, kuɗi su ninninka wajen shiga ko wajen fita, wannan abu ne mai sauƙi saboda ƙarancin tsoron Allah. Ita sallah tana da tasiri wajen saita al'amuran mutum ko a wane fage yake a cikin rayuwa. Ko a kasuwa kake, sallah tana da tasiri cikin kasuwancinka. Ko a ofishin gwamnati kake, sallah tana da tasiri a cikin gudanar da aikinka na ofis. Kai ko da malami ne kai a jami'a, sallarka tana da tasiri wajen ilmantarwarka, domin ita ce za ta rinka taimaka ma, dan ita ce babbar igiyar da take ɗaure alaƙa tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Shi kwa bawa matuƙar kana ganin yana yin abin da ya dace, to alama ce da take nuna alaƙarsa da Allah tana da kyau. Dan ba yadda za a yi abin da ya dace Allah bai sa masa hannu ba. Shi kuma Allah ba zai sa masa hannu ba sai ya zama me yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da shi. To da ka mu rinka kallon wannan ƙwarai da gaske. Ballantana ka zo ka ɗauki makami babba, ƙila na gwamna, ƙila na shugaban ƙasa, ƙila na sanata, ƙila na ciyaman na local government, ka zaɓi wani tantirin tantagaryar ɗan duniya wanda ba ruwansa da addini ko ma wanne daga cikin addinan, la kiristancin wala musuluncin, kawai dai shi ɗan duniya ne haka aka san shi. Ƙila saboda shi fatin ka ta tsayar, shi kake so, ba wai dan yayi daidai ba, sai dan in ya samu za ka samu, in ya samu fatinka ne yake mulki, in ya samu da ku za a yi. Ba ruwanka da duk abin da zai faru na al'amari ya rikicewa al'umma, ta shiga bala'i, ta shiga tashin hankali. Wannan ba shine hangen nesan ka ba. Kai dai in ka samu, to koma me zai faru ya faru. To wannan ko musiba ce da bala'i. Duk lokacin da kai wa mutane ganganci ka jawo musu irin wannan musiba, to ka sani duk abin da aka yi da kai aka yi. Kuma wallahi yadda wannan shugaba zai ɗauke zunubin da kai, ko baka ɗauki cikakke irin nasa ba, kai ma sai ka ɗauki naka kasa. To da haka malaman musulunci suke bayyana wa al'umma wannan, wanda wannan bayanin haka yake hatta a wajen kiristoci, kai hatta a wajen maguzawa, in dai suna da hankali wannan bayanin shine daidai. Ba yadda za a yi ka ɗauka shugabanci fa kamar direba ne tuƙa mota. Mota ta cika da mutane, kuma a ɗauki makaho a ɗora shi ya zama shi zai tuƙa su, ina zai kai su? Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi yake faɗa lokacin da yake maganganu akan nuna wa musulmi muhimmancin shugabanci, muhimmancin samar da shugaba na gari. Yace to haukar da kuke yi in ba ku sani ba, mota ce da ku a ciki ta cika maƙil, kuma kuka ɗauko makaho kuka ɗora direba, zai ja motar nan giya maleji 100. Kun tabbatar da makaho ne kuka ɗora shi, wai sai da ya kama sitiyari ya kunna mota ya buga mata giya ya fara tafiya, sannan kuka fara salati wai ta tsaya. To ta tsaya ta yi me? Ai ba ku shirya ta tsaya ba.
Irin wannan ta'addancin da muke wa kanmu a yau yayi daidai da abin da 'yan ta'adda suke fa na ɗaukar bom da nakiya su ɗaura wa kansu, su fasa kansu da kansu. Wallahi babu bambanci 100%. Haka ya kamata al'ummar musulmi su san halin da muke ciki. Ya kamata yau Najeriya mu yi aiki tukurin da za ta zama gobe Najeriya da ba ita ce a yau ba. Amma wallahi a hanyar da muka kama a yau, to billahi lazi dukkanmu mu shirya kuka sama da wanda muke a yau. Ba baki nake mana ba, amma wallahi hanyar da muka kama haka za ta faru. Mu rubuta wannan mu ajiye. In dai abin da ya faru na zaɓen delegate muka gani, ana jan kuɗi buhu-buhu a manyan motoci, kowace jam'iyya kuma ta yi wannan, ba wani ɗan takara da zaka wanke, sun yi wannan dukansu gwargwadon yadda muka gani a kafafen sadarwa. Kuma kowannensu ba sai mun cewa na kowa na ba, kowanne mun san tarihinsa. Amma kowannenmu abin da muke fata shine waye zai ba mu farashi wanda ya fi na ɗan uwansa don mu zaɓe shi. Haka muka yi ta yi, haka delegate ɗinmu suka yi ta yi. Abin takaici za ka ga gwamnoni wai da su ake jin rashawa da hanci, manya daga jihohi sun tafi su wakilci al'umma, amma suna cewa a ba mu, a ba mu, wanda dukkaninsu nan in ka dawo jihohinsu za ka tarar manya-manyan kasurguman masu kuɗi ne a yankunansu. Amma saboda tsabar zilama da san abin duniya sun je sun sai da mutuncin al'ummarsu, sun sai da makomarta a gobe. Abin da muka tura su su yi shi suka yi, domin daman ba mu tura su su yi wani saɓanin haka ba. Wallahi in dai a wannan tsarin da aka yi ne, to mu rubuta mu ajiye, ba mu fara kuka ba a Najeriya. Kar ku taɓa tsammanin waɗannan shuwa ai an gama zaɓen 2023, me muke jira? Abin da muke jira kawai su ci gaba da abin da aka ɗauko, a ɗora akan abin da aka fara. Tunaninka mutum zai sai mulki ne da kuɗinsa, kuma ka ce za ka gaya masa ya zai da kuɗinsa? Ba ka da bakin kai masa magana. Da kuɗinsa ya sai mulkinsa. In ya ga dama ya mai da kuɗinsa ya ɗebi ribarsa. Duk kasuwanci ana yin sa ne don riba. Kuma ba ka da bakin ka ce masa ga abin da kake so. Baka kama wannan hanya ba, ba a biyo ma wannan layin ba, babu wannan lissafin. Abin da kawai nake kyautata mana zato abu ɗaya ne, shine mu talakawa wanda na fi ma rashin siƙa da mu sama da su. Ma'ana rashin garantin da nake da shi a kaina da mu ƴan uwana talakawa ya fi rashin garantin da nake da shi akan delegate. Saboda dawancinsu duk da su ma ƴan uwanmu ne talakawa, amma dai ko a talakan hawa hawa ne. Duk da talauci ba shine rashin abin hannu ba, mutuwar zuciya ita ce talauci. Kamar yadda wadata ba shine yawan kuɗi ba, wadatar zuciya ita ce wadata. To in muka kalli wannan fasara ma iya cewa duk ɗaya muke. Domin a Najeriya sai ka sha mamaki, mai 1 biliyan sai ka ga yana maka mu'amalar da wanda bai da 1,000 ke da duk ɗaya ce. Yadda za a yi zulaman nema, a yi rashin mutunci wajen nema, a yi rashin gaskiya wajen nema, sai ka ɗauka shi ma bai da ko sisi ne. Abin da yasa nake gaya mana haka, in dai delegate za su je su sai da yancin su, mu gani duk a duniya, to sharrin shine daɗa nuna mana cewa mu ma ga daman mu za ta zo. Za a zo secondary election, kai ba za a siye ka da dala ba, farashin ka bai kai a siye ka da dala ba, waye kai? Amma yadda aka saba siyan ka za a siye ka, kila a siye ka da 200, kila a siye ka da oman naira 100 ko 50, kila a siye ka da leda fiye wata, kila a siye ka da dafaffiyar shinkafa da wake da mai da yaji, irin da yadda aka saba a ranar zaɓe. Kuma haka za mu yi in dai ba Allah ne ya kare ba. Na yi mamaki 'yan kwanakin baya na ga wani kilib yana kewayawa, talakawa a Ghana, a Ghana nan aka yi zaɓe, an raba musu buhunhunan shinkafa. Ba wai su karɓa su cinne haramun ba, amma don su nuna su ‘ya'ya ne, sun canja tsari, sun fita daga wannan tsarin, suka dawo a filin zaɓen kowa yake fito da buhunsa yana ajewa, ba ma so. To ba abin da kake iya yi wa ɗan jari hujja ka tsorata shi sama da kai masa haka. Ya kawo kuɗin ka ce ba na so, riƙe kuɗin ka, to bai da wata hanya kuma. To wannan wayewar mu har yanzu ba mu kai ta ba, har yanzu ba mu kai ta ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ɗin nan da mu kullun ake kashe mana ƴan uwa, mu ɗin nan da yanzu hanyoyin mu da yawa sun gagare mu zuwa, akwai da yawa daga cikin mu ƙauyukan su sun gagare su zuwa, da yawan mu sun ɗebo iyayensu daga ƙauyuka sun dawo da su birni dan dole. Da yawan mu ba wata mahaɗa a yau makamanciyar irin wannan masallaci, wanda a iya garin Kano kaɗai irin wannan masallaci muna da sama da 1000.
Babu wata marhaɗa da zaka je ka tara mutane irin waɗannan baka samu a cikinsu akwai wanda an ɗauke ɗan uwansa ko wani makusancinsa ko abokinsa ko maƙocinsa ba. Wai al'ummar da ake wa wannan, wai ita ce kuma a yau take zuwa ta ba ta kuɗi don ta zaɓi wani abu na manufa da ba shi zai mata amfani ba. Wannan zaɓen shi zai tsare jininmu, wannan zaɓen shi zai tsare addininmu, wannan zaɓen shi zai kare mana mutuncinmu, wannan zaɓen shi zai ba mu zaman lafiya bayan Allah, wannan zaɓen shi zai ba wa 'ya'yanmu ilimi, shi zai ba mu magani a asibiti da dukkanin abin da muka sani, kai da ma wallahi wanda ba mu sani ba. Amma tun ba a yi shi ba mun gama sai da shi, mun gama sai da 'yancinmu. Da haka addininmu ya riga ya gaya mana, in kunne ya ji, jiki ya tsira, in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Waɗansu za ka sha mamaki cikin 'yan takarar da aka zaɓa mana, tsayuwa kansa nema yake a tsayar da shi, wallahi yana buƙatar a tsayar da shi, tsayuwa kaɗai. Ba ina faɗar haka don kusan lafiyarsa ba, amma dan Bahaushe ya ce mai kamar zuwa kan aika, kuma alamar ƙarfi tana ga mai jiki. Duk da cewa ko shakka babu an taɓa shugaban da bai da lafiya a Najeriya, amma ya yi abin da marasa masu lafiya da yawa ba su yi ba, da yawa ba su yi ba. Dan kada in faɗi wannan wani ya ɗauka ina suka ɗan takararsa, amma dai ko shi wancan shugaban da aka zaɓo mana, ba zaɓo mana shi aka yi dan ya zo ya mana aiki ba. Allah ne ya masa gaman katari ya mana abin da ya mana. Daman an shirya a zaɓe shi a tura shi dan an san kwana ɗaya biyu ana zata masa daman zai tafi ai abin da aka yi. To amma so muke mu sake komawa gidan jiya. 'Yan siyasan mu waɗanda muka sani 'yan jari hujja ne tantagarya, maganar addini tana da ƙaranci a tattare da su, amma saboda suna da abin duniya, kuma mu muna da kwaɗayi, muna da rashin wadatar zuci, muna da mutuwar zuciya, ba mu san kanmu ba, ba mu san 'yancinmu ba. Za mu iya zuwa mu karɓi komai, wannan koman in ya daɗe ya yi mana abin da ya mana, ya mana tenuwa ɗaya. Na tabbatar ko delegate da ake basu wannan mahaukatan kuɗin da ake basu a dai wannan zamani na rashin albarka komai, ƙaddara kuɗin nan sun musu shekara 2. Dan in dai ɗayan biyu ne, in ka saba riƙe irin kuɗin to za su narke ne a cikin kuɗinka, ba za ka neme su, za ka neme su ka rasa. In ko baka saba riƙe irin su ba, to na tabbatar kai ba za su yi mamma shekara ɗaya ba. Saboda wanda bai da kuɗi ya fi kashe kuɗi, dan bai san ciwon su ba, bai san su ba. Cin dare ɗaya kumburin ciki yake musu. Farar ɗaya sai ka neme su ka rasa, kuma ka gwada ka gani. Ka ɗauki 1,000 ka ba talakan da baya samun 200 a rana. Ka ɗauki 1,000 ka ba wanda yake iya samun 500 a rana. Ka ba su kwana 2 ka dawo ka tambayi ta kowa ina take. Aƙalla wancan za ka samu ya yi sabin wani abu, amma wannan fatat zai ɓatar da ita. To da haka ya ƴan uwa mu sani cewa wallahi muna fuskantar haɗari da gaske, kuma tsokana Allah muke yi. Mu daina ɓata wa kanmu lokaci da cewa za mu yi addu'a. A'a, in dai ba za mu yi aiki ba, to addu'a mu ba za ta yi aiki ba. Saboda ka'idar Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane sai sun canja da kansu. Idan muka canja, muka gyara halayyar mu, muka san ƴancin kanmu, muka yi addu'a, muka ba wa Allah zaɓi, muka ƙi mu sai da ƴanci, to sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Marasa lafiyar ma in su suka samu mulkin sai Allah ya ba su lafiyar kuma sai ya sa albarka. Waɗanda muke ganin ma ba waɗanda suka damu da mu ɗin ba ne, in suka samu mulkin, in dai mun yi abin da muka yi, muka mai da al'amarinmu ga Allah, muka jajirce, to sai Allah ya taimake su. Domin ka'ida shine yadda ƙasa take haka sama take zamowa. Kaifa ma takunu yuwalla alaikum. Yadda kuke haka shugabanninku za su kasance. Wa ma kana Allah liyu'adhib wa la yaj'al Allah lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Ba yadda za a yi ku zama mutanen kirki Allah ya ɗauki mutanen banza ya ɗora muku. A'a, ka'idar shine in ku mutanen banza ne sai ya ɗora muku mutanen banza irin ku. Sai ƙwaryar ƙasa ta rinka dukan ta sama, ta sama tana dukan ta ƙasa. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan. Allah ya ce haka muke ɗaukar wasu azzaliman sai mu ɗora akan wasu. Ku yi ta wayyo wayyo, amma za ni ce ta tadda mu je mu. Da haka ya ƴan uwa, sha'anin al'amarin shugabanci ba ƙaramin al'amari ba ne, da shi dukkanin al'amuran al'umma suke gyaruwa.
Delegate da suka je suka yi mana abin da suka yi mana, da wanda muka gansu da wanda ba mu gansu ba, ba za mu ce Allah ya isa ba, ba za mu ce Allah ya tsine musu ba, sai dai mu ce Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya sanashe su irin wannan musiba da bala'i da suke ƙoƙarin su jefa al'umma a ciki, kuma Allah ya sa su daina irin wannan kasassaba a gaba a rayuwarsu. Amma ko shakka babu sun yi katobara ba ƙaramar katobara ba, sun yi abin da bai dace ba ba kaɗan ba, kuma abin kunya a gwamnatin masu gaskiya aka yi wannan. Abin kunya a lokacin da ake cewa ana yaƙi da cin hanci da rashawa aka yi waɗannan abubuwa. Ko shakka babu tarihi ba zai manta da wannan lalata ba. Ni dai a iya ƙananan shekaruna ban taɓa sanin lokacin da aka zo zaɓen delegate aka yi irin wannan kasassaɓa ba a Najeriya. Kuɗi a rinka fito da su buhu-buhu, ka rasa daga ina suke. Ana jan su a ƙasa, ana faɗa wane zai siyi ‘yan takara da kaza, a delegate da kaza, farashi sai hawa yake. Mai dala 10,000, mai dala 15,000, mai dala 20,000 20,000 duk delegate. Magana ake ta miliyan 20, miliyan 30 duk mutum ɗaya. Delegate ɗin nan sun kai 2,000 ba kaɗan. Whole Nigeria ko ma 2,000. Lissafa mun miliyan 30 30 sau 2,000. Ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Wannan yana nuna mana dai cewa lallai wannan tafiya tamu akwai ƙwarai lala a cikinta. Akwai lala a cikinta. Abin da nake ba wa kaina da 'yan uwana talakawa shawara, mu fi mai da hankali ga addu'a da kuma yin abin da ya dace. Mu fi mai da hankali da addu'a da abin da ya dace. Duk wani ɗan takara kada ya zama cewa kana yin sa ne ko a mutu ko a yi rai. Mun zaɓi 'yan takara na ko a mutu ko a yi rai. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ban mu da mu da su. Ba laifinsu ba ne su kaɗai, ba laifinmu ba ne mu kaɗai, laifinmu ne duka. Su suna jin za su iya, in ba su ba ba wanda zai iya, sai Allah ya bar su da iyawarsu. Mu kuma muna jin ba mai iyawa sai su, sai Allah ya ban mu da su. To amma mu yi abin da ya dace, kamar yadda na faɗa a huɗubar da ta wuce, zan sake nanata mana, mu je mu sabunta ƙuri'armu. Mu je mu sabunta ƙuri'armu. Sannan mu ƙudirci cewa wannan ƙuri'ar da kake gani wallahi ita kaɗai ce damar da Allah ya ban maka a yau ta jihadi. Duk wata aya da za a karanta a cikin Ƙur'ani da sunan jihadi, to wannan ƙuri'ar ita ce ta fassara ta a yau. Domin da ita jihadin nan yake tabbatuwa. Musulmi yau bayi da wata dama ta jihadi sama da ya iya abin da yake iya wajen a samu shugabanci na gari. Da wannan kuma ba zai yi ba sai da me? Sai da wannan ƙuri'ar taka. In kai sai kai addu'a, Allah ka sani wane na zaɓe shi ne ko da alaƙa tsakanina da shi ko babu alaƙa, ba dan komai ba sai dan ina kyautata masa zato a iya zatona na ɗan adam, a iya wasu abubuwa da suka bayyana tsakanina da shi. Allah in yayi daidai wannan zaton da nake masa kenan, na sauke nauyina. Allah in bai yi daidai ba ka sani dan kai na zaɓe shi. Allah abin da yayi na daidai ka ba shi lada, wanda yayi na kuskure kuma Allah ka yafe masa, wanda yayi na ganganci babu ruwa na a ciki, Allah kai da shi. To idan kai haka falillahi alhamdu. Amma mu tsaya muna ta shirin cewa 'yan siyasa za su zo su fara ba mu kuɗi, su fara kaza, su fara kaza. Ba zan saba wa malamai na ba akan fatawar in sun ba ku ku karɓa, amma wallahi kada ka yadda ko da wasa ka zaɓi wani ɗan siyasa dan ya baka kuɗi. Wallahi za ku tsaya gaban Allah kai da shi akan wannan kuɗin da ya baka ka zaɓe shi dan su, in ka san bai cancanta ba. Da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, in ya baka kuɗi ka karɓa. Musulunci bai ce in an ma kyauta ka karɓa ba, amma musulunci ya ce haramun ne ka taimaka wa barna ta tabbata. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kada ku taimaka wa barna, kada ku taimaka wa saban Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ya ƴan uwa, mu dage da addu'a. Ƴaƴanmu waɗanda suka kai lokacin da za su yi zaɓe, wallahi mu je mu danna mu sa su su je su yanki rijista, su sabunta ƙuri'a su, su jira lokacin zaɓe. Mu yaɗa wannan saƙo a cikin al'ummarmu, mu faɗakar da al'ummarmu, mu sani duk abin da za mu samu na duniya zaman lafiya ya fi shi, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Al'ummarmu musamman ta arewacin Najeriya muna cikin mawuyacin hali. Duk wani abu da ka sani na more rayuwa ba mu da shi, ba mu da shi. Ɗoriya akan haka kuma ba ma zaman lafiya. Ɗoriya akan haka rayuwar ta gagara. Ba magana ta ba a ci ba ake, an wuce wannan lissafin.
Ba magana ta rashin lafiya ake ba, an wuce wannan lissafin. Magana ta a rayu ne, ko an ci ko ba a ci ba, ko da lafiya ko ba lafiya, wannan yanzu da shi ake. Da haka ya ƴan uwa, musamman kuma shugabanni na ɓangarori na al'ummarmu, shugabannin 'yan kasuwa ne, sarakuna ne, ƙungiyoyi masu zaman kansu ne, ƙungiyoyin matasa ne na sa kai, na aikin gayya, mu waye. Duk wani ɗan siyasa da za mu yi alaƙa da shi, mu yi yarjejeniya da ƙa'ida. Yana daga cikin abin da ya sa 'yan kudu suka fi mu moriyar wannan gwamnatin, duk da tamu ce, saboda su ba su shiga da ka ba. Mu kawai mun ɗauka namu ne kawai, ba wata ƙa'ida sai muka shiga. Amma su kwa ƙa'ida rubutacciya aka yi akan teburi. In mun zaɓe ka, me za ka yi mana, me za ka yi mana? Har wannan waƙa cika tashin da aka yi na aikin delegate, wannan ƙa'ida ce ta aiki. Wannan ƙa'ida ce ta aiki. Kaga yadda ake saita abu kuma a dire. In ba haka ba, a ina ake da hankali mutumin da riƙe takarda tana gagararsa zaka ce masa shi zai takarar shugaban ƙasa? A ina ake wannan aikin? Amma ƙa'ida ce, ƙa'ida ce. Kuma wannan ya nuna mana dolen dole ɗayan biyu ne zai mulki a ƙasar nan. Ko mai mara lafiyan da muke fatan Allah ya bashi lafiya, ba kushe masa lafiyarsa muke ba, ko kuma mai lafiyar da yake daga ɓangaren mu, kuma daman daga ɓangaren namu aka yi mulkin. Dole biyun nan dai ga dukkan alamu ƙila su za su yi mulki, Allah kuma shi ya san daidai. To koma dai wane ne, in za mu yi hulɗa da shi mu zama wayayyu, mu zama muna da hankali. Sarakunan mu, ku je ku karɓo mana ƙa'ida da alƙawarruka, a yi a rubuce. Shugabannin arewa, ku je ku karɓan mana ƙa'ida da alƙawari da kowane mutum a rubuce. ‘Yan kasuwa, ku karɓi ƙa'ida da alƙawari a rubuce da duk wani ɗan takara, ba kawai ku shiga da ka ba. Wannan shi zai taimaka kun yi abin da ya dace. An san kun san haƙƙinku, kun san kanku, da lauyoyinku da lauyoyinsa, a rubuta takarda ya aje, ku aje. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Allah madaukakin sarki ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah madaukakin sarki ka tsare mana mutuncin mu. Allah madaukakin sarki ka ba mu wadatar zuci. Allah ka ba mu yakana. Allah ka fitar da mu daga cikin bakin talaucin da muke fama da shi. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah madaukakin sarki ka alkinta ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, dukkanin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama ta yayi zaɓe, na ya zaɓi wanda zai wakilci musulmi cikin wani al'amari nasu, sai ga cikin waɗannan mutane da za a zaɓa akwai wanda ya fi da wanda aka fi, amma sai son zuciya ya ɗauke shi ya zaɓo wanda ba shi ya fi cancanta ba. Kuma cancanta tsakaninka da Allah ne, kai da zuciyarka, da kuma abin da mafi yawan musulmi suka gan shi. Manzo Allah ya ce, ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun, wa ma ra'ahu almuslimuna qabihan fa huwa inda Allah qabih. Duk abin da musulmi suka taru suke masa kallon mai kyau nagari, idan aka ce musulmi ana nufin masu hankali, masu tunani, masu sanin ya kamata, ko da su ne kaɗan, domin shi Allah komin ƙarancin nagari su ne nasa. To wannan abun ko a wajen Allah shine nagari. Ba muna nufin taron yuyuyu, taron tsintsiya ba shara ba, taron 'yan jagaliya, taron 'yan ƙwaya, ba wannan taron ba. Wannan taron kada ya tsorata ka, taron banza ne, ba shi Allah yake so ba. Amma duk abin da mutanen ƙwarai, masu tunani, masu hangen nesa, uwa uba musulmi suka yi alasan barka da shi, to Allah ma ya yarda da shi. Duk kuma abin da suka ɗebe masa albarka, to Allah ma ya ɗebe masa albarka. To in dai aka samu irin haka, sai ka karkata zuwa ga wani wanda musulmi ba shi suke gani ba, ba ka da wata hujja ta nagarta ko ta aikin ƙwarai ko ta kyakkyawan zato tsakaninka da Allah, kawai sai dan wani son zuciya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya wannan ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'minai. Kuma a ranar lahira Allah ba zai magana da shi ba, Allah ba zai kankare masa zunubansa ba, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiransa. Saboda matuƙar mahimmancin zaɓar mutumin ƙwarai dangane da abin da ya shafi shugabanci. Kafin in tike da wannan, da yawa ya ƴan uwa, zamani ya zo, za ku ce mun fara huɗubobi na siyasa, lokacin su ne ya zo.
Lokacin da 'yan siyasa suka fara hawa mumbarin siyasa, dole ne malaman addini su fara faɗakar da mutane, domin guguwar shedan ta fara kiɗa. Dole ne a masallatai a fara jan kunnen mutane. Za ku ga ba wai malaman addinin musulunci kaɗai ba, har fastoci a coci sun fara maganganu na siyasa. So kuke sai ana gobe za a yi zaɓe sannan za mu faɗa? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To yana daga cikin cin amana da 'yan siyasa suke mana. Da yawa suna ɗaukar maganganun malamanmu masu rai ko wanda suka mutu suna kamfen da su don biyan buƙatar kansu, wanda da yawa daga cikin 'yan siyasan nan waɗannan malaman gidadawa ne ma a wajensu. Wasu mummunar gaba ce da ƙiyayya tsakaninsu. Yanzu ba wani ɗan siyasa wanda ba za ka samu wani malami ya yi wata magana a kansa ba. Wani lokaci ba wai don siyasarsa ba, sai don wata katobara da yawa addini. To ya kamata in za ka yi wa malam adalci, ba za ka kawo wannan a matsayin kamfen ba, sai ka kawo shi akan ƙadiyya ta wannan abin da ya faru yasa aka yi wannan magana a kansa. Amma lokacin da ka kawo maganan malam wane, ka haɗa da hoton ɗan siyasa wane, ma'ana kana so ka nuna malam wane yana goyon bayansa baya goyon bayan ɗan uwansa, wannan cin amana ne ga Allah, cin amana ne ga addini, cin amana ne ga shi wannan malami, domin ba dan wannan manufa yayi wannan magana tasa ba. Kuma ka sani duk wata magana kirki ana iya canja ta a yi amfani da ita ta wata hanyar da ba tata ba. Ko maganganun Allah mutane da yawa sun canja masa magana. Yahudawa Allah ya tuhumce su da suna canja masa zance, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu. To da ka kai mai hankali da tunani, kada a burge ka da wannan. Ai kiran jama'a da kiran kasuwa ake so ai da wannan. To ka gane ka waye. Malam wane ba dan kamfen din wane ba ne, malam wane ba dan jam'iyya wance ba ne, malam wane ba goyon bayan dan siyasa wane yake ba. Amma ka'ida shine wani abu ne ya faru shekaru daban, kila aru aru da suka wuce, wannan dan siyasa yayi wani abu kaza, aka yi wa'azi dan a kira hankalinsa. Shi malam wane ma yanzu tuni baya duniya, ko yana nan, ko kuma da yana nan da shi kansa kila zai iya canja fatawarsa yanzu, ko shi wanda aka yi magana a kansa ya tuba. To ko Allah ya ce wa wani kafiri in ya tuba yana cewa na yafe, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Daka yan siyasa a hirɗinku, cin amanar da kuke mana muna fatan Allah ya shiryar da ku, amma wannan abin da kuke ku sani ba daidai ba ne ba. Kuma abin mamaki, su waɗannan 'yan siyasar da suke cin amanar malamai suke canja musu maganganu don biyan buƙatar su ta siyasa, kuma su za su zo su ce ba a ya za a sa musu addini a siyasa. Dan me malam wane ya zama ɗan siyasa? To dan me kuke ɗaukar maganar malaman kuke kamfen da ita in kun ce babu siyasa a addini ko babu addini a siyasa? Malamai 'ya'ya ne, suna da 'yancin su siyasa. Malamai su ma 'yan ƙasa ne kamar da kowa yake ɗan ƙasa, kuma dokar ƙasa ta ba su 'yanci, ta ba su dama. Malamai suna da haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu, dole ne su kula da shi su sauke ko suna da jam'iyya. Ba wani malami da bai da ra'ayi na ɗan takara, ba wani malami da bai da ra'ayi na jam'iyya in ya ga dama. Amma ka sani amanar Allah ta fi wannan, amanar Allah ta fi jam'iyyarka, alamar amanar Allah ta fi ɗan takararka. In za ka gaya wa mutane gaskiya, ka gaya musu gaskiya bi gaddin nazar, ka rufe ido akan ɗan takarata da ɗan takarar ne, jam'iyyata da jam'iyyar da ba tawa ba. Wa qulil haqqu min rabbikum man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Abinda muke cewa shine mutane su zaɓi mutanen kirki, jam'iyya kuma a shiga kowace, kuma a kowace akwai nagari, kuma a kowace akwai na banza. Ba jam'iyyar Qur'ani, ba jam'iyyar da ta sauka daga Lauhil Mahfuz, dukkaninsu jam'iyyoyi ne na Najeriya. Kowace akwai musulmi a cikinta, kowace akwai wanda ba musulmi ba a cikinta. Domin a constitution ma in ka ɗau jam'iyya da sunan addini ba za a yi ma rijista ba. Shi yasa za ku gani ku da kanku duk ɗan takara, musamman in yana neman mukami na ƙasa, in shi musulmi ne sai ya ɗau mataimakiwa wanda ba musulmi ba, dan a nuna maka jam'iyyun ba a gina su akan addini ba. Duk zafin addinin ka na musulunci ko wanda ba na musulunci ba, in za ka yi takara sai ka makala da wani. In kirista ne kai ko fasto ne kai, sai ka haɗo da wani musulmi. In musulmi ne kai ko liman ne kai, sai ka haɗo da wani kirista, wani lokaci ma fasto. Da haka mu waye, mu wa ƙasar mu fatan alkhairi, mu wa shugabannin mu fatan alkhairi, mu sa kishin ƙasar mu a zuciyar mu. Ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya.
Ba mu da wani waje da za mu yi alfahari da shi sama da Najeriya. In Najeriya ta zauna lafiya, mu muka zauna lafiya. Kuma mu sani wallahi 'ya'yanmu da jikokinmu za su ba da labari a kanmu. Idan mun gina musu alkhairi irin yadda mu iyayenmu da kakanninmu suka gina mana muka biyo, to fa lillahi alhamdu. In muka gina musu saɓanin haka, to Allah zai mana hisabi tsakanin mu da su. Amma in mun ci gaba da tafiya a Najeriyance a haka, musamman mu a arewance, a musulmance, a wargaje, to ba ma fatan abin da 'ya'yanmu da jikokinmu za su bayar da labari dangane da sha'anin wannan ƙasa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم.